بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا.
Gaskiya ne.
وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A yau muna 4 ga watan Ramadan. Mun san muna karatu a Suratul Isra'i, kuma har yanzu dai wato muna magana akan maganganu akan Isra'i. Akwai bashin da kuke bi na ita masallacin Kudus ɗin nan. Na faɗa muku akwai sunaye da ake kiranta da shi. Akwai ya Iliyaha, shine saboda zamanin Annabi Iliyas aka saka mata wannan suna Iliyaha ko? To za ku bi ni sauran bashin sunayenta, idan mun zo za mu yi bayani mu buɗe, saboda main point ɗinmu bari mu gama karanta wato maganganun da malamai suka yi na tarihi. Ita wannan ƙasan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi Isra'i da Miraji, wato Isra'i shine wanda ya tafiya, wato ya je masallacin Kudus, wato daga nan ya yi sallah a wurin, kamar yadda waɗansu malamai suka ce ya ja annabawa sallah. To malamai waɗansu suka ce a'a, a Kudus ɗin ne ya ja malaman sallah, ya ja wato annabawa sallah. Wasu kuma suka ce a'a, lokacin da ya tafi sama, a sama ɗin, to a saman ne ya ja annabawa sallah. Wannan duk za ku gani saboda za ku ji ku ɗaliban ilimi ne. Da wannan shi yasa muka buɗe, wato muke bayanan kaɗan-kaɗan domin wato kowanne da a ɗan sabo kaɗan daga ciki. Ɗalibai ku ne manyan gobe. Allah ya muku albarka. To ita ƙasar Falasɗin da Isra'ila ɗin, wato duka lokacin wato ƙasar ana kiranta wato ƙasar Sham ne saboda girmanta, ina fata an gane. Amma kafuwar ƙasar Falasɗinu ɗin nan suka ce ya faru ne daga kan waɗansu wato ƙabilu wanda ake kiransu Kan'ani, Kan'anawa. A sakamakon hijira da suka yi, wato suka sauka a wannan wuri, wani wato kusa da wani dutse wanda ake kiran shi Kasiri, Kasira, wani dutse wanda ake kiran shi Kasira, wanda suke tarihi wato za su gane wannan dutse. Sai sunan anguwan da su Kan'aniyun suka sauka a wurin ana kiran shi Nasira, ana kiran shi Nasira, wato ana kiran shi Nasira, da kuma wuri wanda ake kiran shi Ibriya. To duka waɗannan lokacin da Kan'aniyu suka sauka a wurin, su ne suka yi ƙoƙari suka haɓaka wurin, wato ya ci gaba. Waɗannan Kan'anawa da suka yi hijira suka sauka a wannan wuri, wato wannan bai faru ba shekara 3100 zuwa 4000 kafin aihuwan Annabi Isa ɗan na Maryamu, haka malaman tarihi suka ce.
Garin da suka gina a wurin saukan su Kan'aniyun, sai suka gina Ariha. Menene?
Ariha.
Ariha ɗin nan, in kun shiga Suratul Ma'ida, Ariha, in kun shiga Suratul Ma'ida, Arihan yana nan tsohon ƙasa ne. To Kan'ana wanda suka taso suka zauna, abinda za ku bi ne bashi, lokacin da aka ce Lamaruzu ya mulki duniya, to ina da ina ya mulka? Shi yasa aka ce masa ya mulki duniya. To wuraren da ya mulka, da aka zo yaƙin duniya, rabon ƙasashe, to da aka yi aka raba, aka dinga haɗa waɗansu ƙasashe. To in na zo shine zan yi bayani in karanta muku map ɗin, ku ji yadda suke a wancan lokaci. Ina fata an gane. Amma ci gaban duniya yanzu, wata ƙasa ma an cire ƙasashe sama da biyar a cikinta ko 10 a cikinta. Kun gane ko? To saboda haka idan mun zo za mu faɗi ƙasan, sannan mu faɗi ƙasan da aka cire, sannan kuma me yasa aka ce Lamaruzu ya mulki duniya, waɗansu ƙasashe ne ko kuma waɗansu garuruka ne, ina ne mulkin shi ya kai har ake cewa Lamaruzu ya mulki duniya. Wannan shine za ku bi ni bashi a cikin karatu. Daga nan mutanen wato suka fara gine-gine, aka gina wato ƙasar Ariha, tana kusa da Ainun Sultan. Ainun Sultan, wannan wato ƙasar Ariha ɗin a yanzu. To a wannan lokaci sai suka saka mata wato sai suka saka mata mai kula da wurin. To daga nan mutanen garin sai suka fara kere-kere, suna amfani da brass, a tono shi a ƙasa, an san inda za a yi kere-kere, sai suna kere-kere. Shine suke cewa abin nan wato Bronze Age. Bronze Age Turawa suna kira da haka, kun gane ko? Bronze Age. To daga nan suna cikin kere-keren nan sun fara wato kere-kere, ƙanana ƙananan kere-kere, kwanuka, a abun amfani, a takobi, adda, ga ta irin dai abubuwan dai abun amfani da suka fara kere-kere na daga ci gaba. Kun ga duniya lokacin tana wancan lokacin, kun gane ko? Wato har yare suka kai yaruka guda uku. Kan'aniyun su suka kafa garin. Daga nan garin na ci gaba, yana develop, yana ci gaba, har yaruka suka kai wato yare guda uku, yaruka guda uku. Daga cikin yaruka da suke gujin guda uku, suka ce akwai Kan'ananci ɗaya, sai akwai Areniyanci. Areniyanci wato shine yaren Isa ɗan na Maryamu. Idan na zo gaba gobe, in mun zo mun zauna insha Allah, zan muku magana Yahudawa yadda za ku dinga jin kalmansu. Zan faɗa muku waɗansu kalmomi da Larabci, sai kuma ga yadda su Yahudawa suke faɗan kalmomin don ku gaggane kalmomin. Ina fata an gane kaɗan daga ciki. To Kan'aniyun su suka kafa wurin a sakamakon hijira da suka yi, suka zauna a wurin. Daga nan sai Aramiyanci su ma suka zauna, sai kuma Larabci. Kaga yare uku kenan wanda suke zaune a wurin. Har yanzu dai a shekara 1200 kafin haihuwar Annabi Isa ɗan na Maryamu, kafin haihuwar Annabi Isa ɗan na Maryamu, sai hijiran Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Lokaci suka ce Annabi Ibrahim ya taso daga garin Ur. Ur wato yana ƙasar Iraki a yanzu, kun gane? Wato Ur ɗin yana cikin ƙasar Iraki. Duk Iraki ya cinye ƙasa, ya zama ƙasar, yana cikin ƙasar Iraki a yanzu. Ya shigo ƙasar Falasɗin. Daga nan aka haifi Annabi Ishaq. A ina ne aka haifi Annabi Ishaq? Malaman tarihi suka ce an haife shi a wuri wanda ake kira wato Baitullaham. A Baitullaham suka ce asalin wanda ya sayi wannan wuri Annabi Ibrahim ne ya sayi gonan, har da sunan wanda ya sayi gonan a wurin shi, har da adadin kuɗin na wancan lokaci Annabi Ibrahim ya saya. Kun ga Annabi Ibrahim yana tafiya da dabbobi, kuma yana tafiya da barori, Ma'ana yana tafiya da bayi da kuyangi da dabbobi. Lokacin da yake tafiyarsa ma akwai ɗan uwansa Annabi Lut, wato kamar wato babansa ne Annabi Lut, wato Annabi Ibrahim baban Annabi Lut ne, domin ɗan uwan Annabi Ibrahim wanda suke uwa ɗaya da uba ɗaya shi ya haifi Annabi Lut. To sai jinya ya kama shi, bayan ya rasu sai Annabi Ibrahim ya dawo ya karɓe shi. Shi kuma baban Annabi Lut rikici ya haɗa su da ainihin wato shi wato Lamaruzu saboda wani ɗan dalilai kaɗan. To shi ne ya hijira ya zo ya zauna a wurin. Ko da ya zauna har lokacin da yake jinya, amma suna canja, suna yin wasiƙa tsakanin shi da Annabi Lut da Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ya zo ya same shi yana ziyara, har aka ce baban Annabi Lut wato akan kafan Annabi Ibrahim ya rasu. Annabi Ibrahim ya binne shi. Bayan ya binne shi, daga nan ya ɗauko Annabi Lut sai ya zo da shi. Azara ko Tarata duk sunan shi ne, ko Tarahu shine baban su Annabi Ibrahim da baban wato Annabi Lut ne, shine ana kiran shi Haran. Saboda sai ya ce masa, baba, wannan jikanka ne, amma ina roƙonka baba, ka yi haƙuri, kada ka bayyana wannan masarki cewa ga wannan jikanka ne ya zo. Ya shiru. To da rikici ya haɗa Annabi Ibrahim da fada, to lokacin da suka jefa shi a wuta, an ce ya yi hijira. To daga nan Annabi Ibrahim ya ɗauki Annabi Lut ya zama yana gaban shi. Wato ba tarihi nake so ne ba, main point ina son cire wani abu ne a karatu, shine nake wannan kewaye kewaye, ina fata an gane, amma za ku yi mini haƙuri kaɗan. To daga nan Annabi Ibrahim ya zo, to wannan Baitulaham ɗin Annabi Ibrahim, wasu suka ce Annabi Ibrahim, malaman tarihi, shi ya sayi wajen, ya saya da kuɗinsa, aka yi a wurin aka haifi Annabi Ishaq a wurin. Jatumar Annabi Yusufa ma suka ce waɗansu malaman tarihi suna gani a wurin aka binne ta. Wasu malaman tarihi suna ganin ma har yanzu dai Annabi Yaquba ɗin nan da ya rasu a wajen aka ɗauko shi aka zo aka binne shi nan wajen kabarin babansu. Ina fata an gane Annabi Ishaq, tunda Annabi Ishaq din a wurin aka haife shi, Baitulaham ne. Kuna gane karatun da kyau ko? Ina so abin da nake so na buɗe wannan karatun, zan cire muku tushen Rumawa a duniya, sannan zan cire muku tushen Bani Isra'ila a duniya. Shine abin da sa na ɗauko wannan, nake so da cire dalilin wannan kwane-kwanen ne. Ina fata an gane. Allah ya muku albarka. To daga nan wannan Annabi Ibrahim ya taso wato daga Ur, ƙasan Iraki a yanzu, ya shigo ƙasan Falasɗin. Daga nan aka haifi Annabi Ishaq a Baitulaham. A Baitulaham, wato Turawa su suna kiran Baitulaham ɗin nan, suna kiranta Batalomi, haka suke kiranta. Ina fata an gane. Arama, to yanzu Annabi Musa ya wato daga cikin zuri'an Annabi Musa ne aka cire wato mafi yawa ko bukin Bani Isra'ila da suke yi, Yahudu bukinsu da suke yi murna ne ai an tsayar da Annabi Musa daga kangi wato na takura, Fir'auna ya hallaka a ruwa. Amma sai dai su Bani Isra'ila, akwai Bani Isra'ila na farko, akwai Bani Isra'ila na biyu, akwai Bani Isra'ila na uku. Ma'ana abin da nake faɗa, ibadan wajen bautan sai ya sha bamban. Waɗansu ba sa girmama hayewar ruwan da Annabi Musa ya haye, wato Fir'auna bai kama shi ba, ba sa yin idi da shi. Wasu wanda suke girmamawa suna girmama lokacin da Annabi Yusuf ya taso ya zo, shi Rayyanu bin Waliki bin Ambaliki Kutibar ya sayi Annabi Yusuf ya kawo ma matar, ya ce ki girmama shi. To da ya kawo, to su da ya fita daga bangin bauta, wato ma'ana ya shiga gidan sarauta, to sai suna girmama in rana ya zagayo shi da ranar idinsu. Waɗansu kuma Bani Isra'ila Yahudawan su kuma suna girmama ranar da Annabi Musa ya haihuwa. Wasu kuma Yahudawan Suna girmamawa lokacin da Annabi Yusufa yana kan wato prime minister, lokacin da aka bashi taskokin arziki na ƙasar Misira, aka yi rumbu-rumbu, warehouse da aka yi na ko'ina aka yi. Daga nan ne Turawa suka koya. Ko mu Najeriya da muna yin cooperative wanda zaka je ka saya abinci da sauƙi, kun gane ko? To daga nan Annabi Yusuf aka yi rumbu-rumbu na tara hatsi na abinci. Kowane ƙasa suna yin wannan rumbu-rumbu na tara hatsi na abinci. To sai waɗansu Yahudawan sai suna yin bautan, in lokacin idin ya zagayo sai su yi idi. Lokacin da Annabi Yusufa ya ce ma 'yan uwansa, "Aina abikum, ina babanmu?" Sai ya ce masa, "Zahaba ainuhu," idonsa ya tafi baya gani. Kullum yana kiran Yusuf, Yusuf, idonsa har ya makance yana kuka. Sai ya ce wa aqada min rihi, sai ya cire falmararsa. Wasu suka ce ya cire shakwara, kusa shakwara wasu, to kaman vest, riga da yake taba jikin mutum a ciki ciki can, kun gane yadda zan yi muku gane. Sai ya domin sun ce farihul insan ma'ruf liman kana ya'rifuhu, ga wanda ya san shi. Sai ya ɗauki rigar, sai ya ce, "To in kun je ku jefa ma fuskar baba, kuma in kun jefa mishi ku ce baban ya ɗibo da mutanensa da 'ya'ya da jikoki duk ya taho ƙasan, wato ƙasan Misira." To wannan tahowa ƙasar Misira, Annabi Yusuf ya fita da akwai Rayyanu bin Waliki bin Ambaliki, sai akwai Walidu bin Rayyanu bin Waliki bin Ambaliki. Shi ya fitar da Annabi Yusuf, shi ya bashi appointment na wannan mukami, ko ba haka ba? To sai suka fita tare da shi, kuma ya musulunta a hannun Annabi Yusuf. Sai suka fita bari su je su tare mutanen Bani Isra'ila din, wato su Annabi Yaquban, wato su taro su, su shigo da su cikin Misira. Da suka taho, to wannan wurin da suka taho aka tare su, aka yi murna.
فلما أن جاء البشير.
Lokacin da ɗan aike wato ya je,
ألقاه على وجهه فارتد بصيرا.
Sai ya jefa a fuskar baban, sai ga baban yana gani.
قال ألم أقل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون. قالوا
Sai ya ce musu, a'a, sai ya ce musu, "Alam aqul lakum, ban faɗa muku ba, ma la ta'lamuna, abinda na sani ku ba ku sani ba?" Me?
قالوا يا أبانا.
Suka ce, "Ya babanmu,
استغفر لنا ذنوبنا.
Muna roƙon Ubangiji ya gafarta mana zunubanmu.
إنا كنا خاطئين.
Baba, mun zama masu ganganci, mun ce maka Yusuf ya mutu ya halaka, ashe bai mutu ba, gashi nan yana nan.
قال سوف أستغفر لكم ربي.
A'a, da sannu zan roƙa muku Ubangiji ya gafarta muku zunubanku.
إنه هو الغفور الرحيم.
Lalle Ubangiji mai gafara mai rahama ne.
فلما دخلوا على يوسف آوى إليه
Abawai.
فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه.
Lokacin da suka shigo gaba ga Annabi Yusuf, ba mahaifin, wato ga mahaifin, ga kuma ƴar uwan, wato ana kiranta wato ƴar uwan jatuman Annabi Yusuf, kishiyar jatuman Annabi Yusuf. Jatuman Annabi Yusuf ta rasu lokacin. To shine awa ilaihi, sai Annabi Yusuf sai ya zauna da baban ta gefen dama, jatuman, wato kishiyar jatuman sai ta zauna. Kishiyar jatumaki tana matsayin jatumaki ne. Kada wata don jatuma da jatuma sun yi kishi, ke ɗaya da kika taso sai ki ce za ki dinga ma kishiyar jatuma ki rashin mutunci, ba kyau. In kin yi haka, ke mace ne, za ki je gidan da za a haɗa ki da wata, ke ma ta ci mutuncin ki. Mu abin da muka sani a ƙasar Hausa shine wato ƴar kishiya ya ce, kuma tana riƙa wato abokiyar zaman jatumarta kamar ma jatumarta. Wata ma in an yi zaman alkhairi ba ta gane wace ce jatumarta. To haka ake yi, ina fata an gane. Me kace?
فقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين.
Wato sai suka ce, yace da su wato ku shiga Misira, insha Allah kuna amintattu.
ورفع أبويه على العرش.
Sai ya ɗaukaka mahaifansa wato akan gadon sarauta.
وخروا له سجدا.
Sai suka faɗi wato duka, sai suka mishi gaisuwa, wato irin gaisuwa irin nasu na wancan zamani. Falamma ja al-islam, lokacin da musulunci ya zo, nusikat hadhihi fila, sai aka shafe irin wancan gaisuwa. Yanzu ba a yi. Yanzu in kana kan in ka zo ka samu mutane suna tsaye, kai kana tsaye, kai da ka samu mutane suna zaune, kai zaka gaishe su, zuwan musulunci. Ina fata an gane.
Idan kana tafiya a mota, kai za ka gaishe da mutanen da suke zaune. Sai dai mutanen da suke zaune majalisi, manzon Allah ya yi laifi abu guda biyar, dokoki in mutum ya haɗa. Ku mata da kuke fitowa saboda zafi ku zauna a gindin bishiya, ko ake cewa dandali, ko ake kira majalisa, ko kuma maza da suke zaunawa ko a teburi a wani wuri a kujera, duk wanda ya wuce fa ce kai ka ga barayin gwamnati, Allah tsine musu, kuɗin mu suka sata. To wannan laifi ne, ba a yin wannan. Ko kuma duk matar da sun zo wucewa, ah, waye wanda take wucewa da hijabi fa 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 fa, kai rubuta take hijabin ƙarya take yi, fasika, laifi ne wannan. Ina fata an gane. Ha, wata kuma matan sun leko, ita ba ta zuwa islamiyya, wata ta leko sai ta ce waye wancan islamiyya, ai islamiyya take zuwa.
والذين يرمون المحصنات المؤمنات.
Allah ya ce waɗanda suke jifan mata mumine masu imani masu tsoron Allah, suke jifan su da laƙuba da mummunan kalma.
والذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات.
Wanda suke jifan mata waɗanda suka kasance ka
لعنوا في الدنيا والآخرة.
Allah ya ce Allah ya tsine musu a duniya da lahira.
ولهم عذاب عظيم.
Allah ya ce wato suna da azaba mai girma saboda an jefi Nana Aisha da irin wannan kalma. Kenan me abinda Allah yake nuna mana? To waɗansu Yahudawan sai suna yin wannan da Annabi Yaquba baban sannan da ya zo ɗin nan, su kuma in ranar ya zagayo shi da ranar idin su. Haka kenan idin su ya zama daban-daban. Mu al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan Ramadana in ya zo, idan ya cika kwana 29, idan shugaba sarkin musulmi in ya ce ya ga wata, ko na zamanin da kake ko zamanin da ka kaza, masu littattafan fuqaha suka ce yasbutu bi kamali sha'ban aw bi ru'yati al-adalaini lil hilal aw jama'atun mustafibatun wa kadhalika fil fitri. Kun gane, cikan watan Ramadana yana tabbata ne ga cikan watan Sha'ban. In watan Sha'ban ya cika 30 daidai, washe gari kawai Ramadana za ta tashi. Ko sama cloud, wato girgije ya tara sama, amma Saudiya su suna da na'ura wanda za su duba a kwalba, yana neman, yana scanning, yana dubawa, zai dinga duba ina ne wata yake, sai ya gaya musu cewa an ga wata. Sai ga Saudiya su suna da na'ura saboda ko da girgizai gizagizai ya tara sama, hadiri ko ruwan sama. To malaman fuqaha suka ce amma ba mu da gilashin, ba mu da na'urar kallon wata. In dai wato idan duhu ya rufe sama, to idan ya je 29, in an muku announcement an ce an ga wata, ku ɗauki azumi. Idan ba yi announcement ba, ba ku ji ba, in watan ya cika 30, to ko an gani ko ba a gani ba, watan azumi Ramadana baya yin 31. Ko an gani ko ba a gani ba, kowa ya rufe bakinsa, ya kama bakinsa. Mace mai haila ba za ta yi azumi ba, mace mai shayarwa ba za ta yi azumi ba, mace mai ciki ba za ta yi azumi ba. Saboda idan ta ce za ta yi azumi mai ciki, zai raunana abin da yake cikin ɗanta, ɗanta zai dinga yawo yana tattaka ta a ciki, kila sai ya zama sanadiyar ko ɗan ya mutu ko kuma su mutu su yi zubar gado gaba ɗaya.
يا أيها الذين آمنوا.
Ya ku wayanda kuka yarda Allah Allah ne.
كتب عليكم الصيام.
Allah ya wajabta muku yin azumi, al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, 29 ko 30.
كما كتب على الذين من قبلكم.
Ai an ga wajabta ma mutanen Annabi Adamu suna yin wato azumi wato 13, 14, wato 14, a 13, 14, 15 a kowane kwana, abin da haka suke yi, 13, 14, 15, haka azumin Annabi Adamu. Haka aka zo Shi'tu, wanda yake Annabi Adamu Shi'tu, ai kusan Shi'tu ko, amma ana yi ana sa shi ta haƙuri yake fitowa. Shi'tu shi ma yana azumi 13, 14, 15. Aka zo zamanin Annabi Dauda. Annabi Dauda shine yake yi wato 100, wato 180, saboda ko idan ya yi wannan yau, gobe zai yi wannan, a shekara za ka samu wajen 180 da wani abu, ina fata an gane, ko da shida. Aka zo zamanin annabawan nan kowane da azuminsa. Mu al'umman manzon Allah aka ce in dai Ramadana ne, to kwana 30 ake yi ko 29. In mace tana shayarwa ba za ta yi azumin ba.
لعلكم تتقون.
Allah ya ce azumin nan in kun yi waɗannan bin dokoki zai sa ku ƙara jin tsoron Allah. Azumi na ƙara samun mutum imani. Azumi na sa mutum wato ya samu mutum wato ya je yana tausayin ƴan uwansa, ya gane cewa shi yana da kuɗi, yana ci, yana ƙoshi. Akwai wanda ko ba Ramadana ba baya ci, baya ƙoshi, kullum a yunwa yake. In ka ƙirga haƙarƙarin sannan ya fito saboda wahala, saboda yunwa. Akwai matar da zaka ganta kyakkyawa ce, ta ƙoshi, ta komai, amma lokacin da aka aure ta, saboda yunwa da wahala a rayuwa ya yi karanci, sai kaga ta rame, sai kaga ta lalace. Kuma in mata mai rufe asiri ne, ko da an tambaye ta an ce me ya same ki, sai ta ce ba komai. To iyaye suna ganewa, sai a ɗan turo mata yar wata yarinya mai ɗan kai kamar daro, yar kukkul hakan nan kamar ya turo mata yar yarinya. To yarinyar nan ita ne rahoto, ita ne CC camera, CCTV camera, ko gane, ita ne recorder. To wannan yarinyar idan ta yi sati ɗaya a gidan, idan ta dawo gidan sai a tambaye ta me kuke ci, sai a kasan yara ta ce "Ah, Lidiya." Sai ta ce na'am, kin dawo? Ta yi me kuke ci da safe? Lidiya tana cin daɗi, sai ta ce mu ci koyi, mu ci indomi. To su iyaye sai su ji daɗi, su ce kai, eh lalle suna jin daɗi. Amma in Lidiya bata ci daɗi ba, aka za ka ce me kuke ci da safe? Ta ce da safe ba ma shi komai, sai dai mu zauna shi can rana shi ne kawai, sai mu ɗan sha, mu ɗan ci ɗan tuwo kaɗan nake ci. To kuma ma bambanci ɗayan biyu ne: ko dai daga gidan kuɗin nan ta je a ƙoshe, to in ta tafi a ƙoshe dole za ta dawo a rame, ko kuma ta je a ƙoshe ta dawo a ƙoshe, ko ta tafi a rame a ƙoshe. Ina fata an gane. Waɗannan shine dalilan da ake ganewa. Amma malamai suka ce ba laifi ba ne don kun aurar da ɗiyarku ku kai mata shinkafa white rice, ku kai mata macaroni, ku kai mata spaghetti, ku kai mata indomie, ku kai mata palm oil, ku kai mata beans, wake. Ba laifi ba ne. In kun ga dama ku niƙa mata garin dawa, in kun ga dama ku niƙa mata garin wato masara semolina, in kun ga dama ku saya mata semovita. Ba laifi ba ne ku cika Model F, ku cika da kaya da man gyaɗa da man girki a kai mata. Ba laifi ba ne a cika pickup a cika ma yarka tana aure a wani wuri a kai mata kaya. Ba laifi ba ne a addinin Musulunci. Ba laifi ba ne uwan ya ta je gidan yarta. Ba laifi ba ne uban ya ya je gidan auren yarsa. Sai dina Abubakar, kun ji hadisin da muka ja ɗazu na Nana Sauda, yana zuwa gidan manzon Allah ba har ya same su suna wasa ba. To saboda haka shari'ar Musulunci bai hana ba. Ahir kuma jatumar matarka jatumarka ne, jatumarka jatumar matarka ne. Ina fata an gane. Ina yan mata masu walakanta jatuma? Waɗansu matan wai idan za a yi aure, idan jatuma za ta zo gidan ɗanta, da ta zo sai ɗaya ta yi maka samu shaidana, sai ta ce ba a sake musu ba. Na ga wannan tsohon tana wani kakkan ba, tana zuwa, na ganta tana wani zazzare ido, na ga ta min wani kallo ɗaya uku, ta kalle ni daga sama har ƙasa. Ka ji tsohuwa da irin kallo, ka ga irin wannan kallo, lalle kina fama ɗin tsohuwar nan, lalle lalle ba ni labarin ji halinta. Ita kuma a fesa ta ce a ɗan tsohuwar nan in na ba ta kunu mai zafi ta ce mai zafi, in ta ba ta kunu mai sanyi ta ce na kai mata kunu mai sanyi, in na kai mata abinci ta ce dumame. Kullum haka nan ta sa ni a gaba, ta sa ni a gaba, biki ga na kwakwai ne na bi kwakwale. Ai kin dinga yayyan kwalewa da kwakwailewa. Jatumanki yanzu ke jatumanki zaki ce kin kwakwale kin yankwale, yaya zaki kushe wata? Ba daidai ba ne wannan. Don haka idan iyayen mazan ku sun zo gidanku, ku zo ku kama kayan su ku wanke. Tsoffi ma ba sa riƙe kaya da yawa. Ke ne nan yan matan zamanin yanzu za su yi tafiya sai sun ɗauko akwati biyu, akwati biyu. In mata ne in za ka biya su yanzu, in umara za ta tafi, wallahi ba ta ki ta riƙe akwati uku ba, da je ta sa kanka yi ta zafi. Amma namiji ba ruwansa, in ya ga dama ma sai yanzu na ga dama sai sa kayan abu. Me duniya? A duniya kai kake ɗaukar ta da zafi. Idan na samu gado Italian bed in kwanta, in ba samu ba, in na samu.
Benci in kwanta. Idan na kwanta akan benci na yi wanka, in na fito za ka gane na kwanta akan benci? To kuma ta me yasa don kin ci dankali yar magama, dankali bolon-bolon da yar Hausa, da wanda ta ci kaza, in kin fito waye zai gane kin ci wannan daɗi? Babu. Na taɓa gaya muku wani abokinmu in ya fito sai ya ce mana kwanta kaza. Kawai na tsautsayi kawai sai ya amai, kawai sai muka ga garin kwaki da gyaɗa. Yana ba masa ya inda za a abin da kuka ci a cikin cikin ku. Saboda haka sirri ne rayuwar duniya. Saboda haka ku daina ɗaura ma mazajen ku abin da ba za su iya ba. To
لينفق ذو سعة من سعته.
Liyunfik, Allah ya ce ku ciyar, zu sa'atin min sa'ati, wato ku ciyar gwargwadon samun ikon ku. In kana da iko ka ci basmati, ka ci basmati. Idan kana da iko ka ci kuskus, ka ci kuskus. In baka da iko, ki samu ki yi kunun bururu, ki yi tuwon abun nan, tuwon dawa, ki nika. An kika, wallahi in kika samu tuwon dawa, na rantse in mata in kika samu wata kai ga Arama Ismaila, ga Arama Musa. Lokacin da muke yawon da'awa, duniya na kwance, in muna shiga ƙauyuka, akwai wata kakasa. Idan zan shigo zan ce don Allah, wallahi za ta yi miyan kubewa, wallahi ba nama, ba kifi, ba komai, miyan kubewa da wake. Na rantse da Allah in ta yi daɗi nake ci, in ci santi. Ga araba shi nake gaya masa, ga yama baba ina nan zuwa za a mini, sai a mini tuwo da miyan kubewa, ba nama ba kifi, kuma daɗi zan ci in share sai mu tafi wa'azi. Lokacin muna shiga lungu-lungu ga shaidan nan. Abin da nake so ne sa na kawo wannan tarihi, kar ku ɗauki duniya da tsanani. Yanzu kuma ba yanzu zan in na sai na ga dama zan ci, ba ya wuce ba. To haka mazan ku, kar ku dinga ɗaura musu. Na rantse da Allah, duk namijin da kuka ga bai kawo muku abu ba, wallahi wani bai da shi ne. Kuma musamman idan mata ta muguwan mata ne, shi yasa namiji wani sai kaga yana hana ta abu. Amma in tana da sauƙin kai, tana tausayin shi, tana kallon ƙoƙarin shi, to wani ma ya je ya yi buge-buge ya kawo. Duk galibi wa abin da maza suke yi akan mata ne. Idan namiji yanzu, idan namiji ba da ƴaƴa yake da shi ba, ba mace yake da shi ba, ba kowa a kan shi, inda ga dama, an ga dama kawai in kai ɗan dako ka akan buhu ma za ka kwanta kai bacci, waye zai gane? Ba ku taba gani boarding school ba? Ku je ku leƙa boarding school na maza zalla, wallahi za ka ga gayu waɗansu ma yanzu ne ma akwai kaya da yawa. Wani ma za ka ga wandon shi a fashe zai fito, tunda ba 'yan mata a wajen. Amma makaranta mixing wanda akwai maza akwai mata, shine wanda za ka ga fito ya yi ass down. Kaga wannan ta fito ta yi low waist, wannan ta fito ta ɗaura tummy belt, wannan ta sa body hug, wannan ta sa kaza kaza. Kun gane ko? Saboda haka ba daidai ba ne ku ɗaura mazajen ku wani abun wahala. Allah ya ce ku ciyar da ku al'umma manzon Allah, mazan ku su ciyar da ku abin da suka samu. In sun samu daidai to in haɗi ba ku ko yanka. In kun samu dinkin ku ci, in kun samu ɗan tsululu, ba ɗan tsululu ba ko ɗan atsule ne ku ci yau. Ba sai ku tsaya kuna shan wani wahala ba rayuwa ba. Idan mijinki Allah ya ba su kuɗi, a so miki lotion lotion, cream cream, a so miki sabulu masu kyau. In Allah bai ba mijinki kuɗi ba, bai ba shi wadata ba, yi wanka da yankan kusa, samu basilin ko ki samu mai gurguwa. Kusan mai gurguwa? Yawa, ni na fi son mai gurguwa ba, wallahi kuma ku dinga shafe mai gurguwa. Allah muku albarka. Kula bakin ciki da ni, Allah mini albarka. Wato don na tabo labarin ku shine kuka ki kumin a domin addu'a. To Allah ya bani aljanna. Allah ya ba ku aljanna. Allah ya ba mu mutanen duniya aljanna. An ko me kace?
ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله.
Allah ya ce wanda ya kame, Allah ya kame arziki a gare shi, falyunfiq, ya ciyar, mimma atahu Allah, ga abin da Allah ya bashi. Ya je ya fita ya yi dako, to ya samu naira 200. To 200 ya za a yi a kashe shi a Najeriya? Saboda shi bai da wadata, kuma ga matarsa tana nan kafar ta babu faso, shi kuma kafar shi da faso. Ga matan tana nan jikinta fes fes, babu wato babu menene sunan shi, wato babu nan karwa, shi kuma ga jikin shi ko nan karwa, ko kuma ga jikin shi ga ainihin wato sanyi ya taba jikin shi, ko ba ga ba ne? Ku mata ma kuna zaune wai an ce abin da Allah ya ba mu aljanna, ce amin malam. Aljanna wallahi ba ni nake bayarwa ba. Ba mazajen ku don ko su talakawa ne, ku goge musu kafa, ku yanke musu farce, Ku nan nade musu kaya, ku wanke musu kaya, wannan shine daidai. Ina irin hiramin da wannan principal ya rataye nan? To waɗansu matan wallahi ko ihrami ba sa wanke mazajensu. Wai in an tabbata ta ce ai manzon Allah ma a nan yake ma matansa aiki. Kai, manzon Allah yana busy yana yin, amma ba wai fa duk matan manzon Allah suna da bayi. Duk matan manzon Allah, kaf matan manzon Allah ba wanda bata da baiwa. Wata mata zo da baiwarta ne. Na Khadija ita ta ba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Zaid bin Sabit ko Zaid bin Haris, wanda ya aiki Usama bin Zaid. Dan ita zo ɗanta ne, inda abin bawanta ne. Ko manzon Allah na da bayi, kun sani. Saboda haka, amma duk da haka idan akwai good time ko matan manzon Allah suna girmama manzon Allah. Shi yasa wata rana a shari'ar musulunci na gaya muku cewa ku mata, idan kun riga miji cin abinci, in kuna cin abinci tare da shi bai dawo da wuri ba saboda hidima da jama'a, ko ɗan siyasa ne ko ma'aikacin gwamnati ne, kar ki yi bacci, ki daure ki jira shi. In kuma kin yi bacci, lokacin da ya noki ya buɗe ƙofa, wanke idon ki da ruwa, ki buɗe ke wuce ke kina zuwa ki ce, "Hello sir, how are you? You are welcome." Ki take mishi oyoyo, oyoyo, oyoyo baby. Allah wallahi kai bare bare canza salon karatu. Allah maka ce menene?
وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل.
Bayan ya aje Annabi Yusuf, bayan ya aje baban shi Annabi Yaquba, ya aje wato kishiyar jatumarsa, sai ce hada ta'wilu ru'ya min qabl. Wannan shine fasarar mafarki da na yi tun lokacin.
قد جعلها ربي حقا.
Hakika Ubangiji ya sa mafarki na zama gaske.
وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن.
Ubangiji ya kyautata da ya fitar da ni daga cikin prison.
وجاء بكم من البدو.
Kuma na gode da Ubangiji ya zo da ni da ku wato daga birnin Bada.
من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي.
Bayan shaidan ya so ya raba tsakanina da ƴan uwana.
إن ربي لطيف لما يشاء.
Lallai Ubangiji mai tausayawa ne ga wanda yake so.
إنه هو العليم الحكيم.
Lallai shi Ubangiji mai ilimi ne kuma mai hikima.
رب قد آتيتني من الملك.
Ubangiji, ka bani daga ɓangaren mafarki wato mulki.
وعلمتني من
Menene? Menene?
رب قد آتيتني من الملك.
Ubangiji, ka bani daga ɓangaren mulki.
وعلمتني من تأويل الأحاديث.
Kuma ka sanar da ni wato sanin fasarar mafarki.
فاطر السماوات والأرض.
Wato fatirar samawat, kai barkuji, akwai wani mutum wanda ake kira shi Ibnu Sirin. Akwai Ibnu Sina, wannan yan boko sun san shi. Akwai Ibnu Sirin, wannan duniyar musulunci na malamai sun san shi. Shi na wani littafin shi da na gani, har alamomi idan mutum ya kusan mutuwa ga irin abubuwan da zai dinga gani da jikinsa in ya kusa ya mutu. Idan kuna sadaka zan zuwa karanta muku littafi. Kuna so ku ji littafin? Ya ce idan mutum ya kusa ya mutu. In faɗa kawai ɗaya. To gobe mun zo sitin na karatu zan faɗe shi insha Allah. To yanzu mu je mu ji.
رب قد آتيتني من الملك.
Ai mun ji shi.
وعلمتني من تأويل الأحاديث.
Mun ji shi.
فاطر السماوات والأرض.
Ubangiji, kai ka halicci sama da ƙasa ba tare da ka kwaikwaya wajen wani ba.
أنت وليي في الدنيا والآخرة.
Ubangiji, mutawallil umuri, kai ne majibincin al'amari gare ni.
توفني مسلما.
Ubangiji, ka karɓi kwana na ina musulmi.
وألحقني بالصالحين.
To wannan Yahudawa sun yi bauta, suna bautan su, kun ga kala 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 suke yi. Kun gani? To idin su na Annabi Musa shine wanda muke yin Tasu'a da Ashura. Ina fata an gane. Wannan shine mashahuriya sananniya. Kuma laifi ne a hir al'ummar musulmai su ga wata, kai ka ga wata, an ga wata an ɗauki azumi, ka ce kai ba za ka ɗauki azumi ba sai ka ga wata. Wannan laifi ne a dokan musulunci. Kuma laifi ne ana yin sallah ran sallah ka kama baki, ana cin abinci, ana ci, ana sha, ana raha, kai kuma ka ce kana azumi. Laifi ne a dokan musulunci. Ko da kana azumi za ka aje azumin, sai ko da kana azumin kafara ne sai ka aje ka yi wannan azumi. Ina fata ka yi ci abinci ka sha, daga nan kuma ka ci gaba. Ina fata an gane.
Allah ya sawaka, Allah ya shiryar da mu. To yanzu Bani Isra'ila an ce ga kamar yadda Allah rama ya faɗa a nan, ya ce wa ataina Musa kitaba.
وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل.
Ai mun ba ma Annabi Musa wato littafin, waja'alnahu hudan li bani Isra'ila. Mun ba ma Annabi Musa at-Taura. Za mu zo mu faɗa at-Taura 10 yadda su Yahudawa suke faɗa, za mu faɗe shi kuma za mu irga. Sannan za mu irga littattafai. Yanzu littattafai kaf wanda aka saukar a duniya, wanda aka saukar, duka littattafan da aka saukar a duniya. Ban faɗa a airtime ko wanda suke ji a wani gari ba, kuma ban ce malamai su ba da wannan amsa ba. Ɗalibai nake tambaya wanda suke cikin nan. Duk ɗaliban da ta faɗa za a ba ta naira a arama, za a ba ma alarama saƙon, zai ba ta 10,000. Sannan kuma zai ba ta turmin atamfa guda ɗaya. Littattafai guda nawa aka saukar a duniya? Ɗalibai nake tambaya, ba malama a ciki. Ehe, to, biyu, uku, huɗu. Ko ni ba zan iya ƙirga littattafan da aka saukar din, ko ni ba zan iya faɗa, sai dai in faɗa jumlar su. Ba zan iya faɗa kamar inda zan faɗa a gurguje, ba zan iya ba, sai dai ko na rubuta na dinga gaya muku. Da haka wannan ba shi duka, a shi din ma duka daga Allah ne, amma akwai saura. Kun gane? Daga Allah ne amma akwai saura. To wanda aka saukar ma Annabi Ibrahim su guda nawa ne? Kawai Annabi Ibrahim guda nawa ne? Ɗalibai ne ke tambaya, ba malamai. 1,000, 3,000, 4,000. Kun faɗi ɗalibai. Arama, jaka Ƙur'ani a nan.
ولقد وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل.
To ai kun san Annabi Musa, malamai suka ce labarin Annabi Musa yana da yawa a cikin Alƙur'ani, amma ga recommendation ɗin shi. Allah rama, duk inda ka san labarin shi kafin mu fede.
وهل أتاك حديث موسى؟
Allah ya ce labarin Annabi Musa bai zo muku ba, al'umman manzan Allah?
إذ رأى نارا.
Gaya musu lokacin da Annabi Musa ya hangi wuta.
فقال لأهله امكثوا إني آنست نارا.
Sai ya ce ma iyalinsa, Zauna a nan, ni na hangi wuta.
لعلي آتيكم منها بقبس.
Zai yi in zo miki da bakin yula na wuta ɗin.
أو أجد على النار
Huda. Ko kuma wato zai je in samu shiriya, a nuna mini hanya.
فلما أتاها.
Lokacin da Annabi Musa ya je wajen wutan,
نودي يا موسى.
sai aka kira Annabi Musa.
إني أنا ربك.
Ni ne Ubangijinka Allah.
فاخلع نعليك.
Wato ni ne Ubangijinka Allah.
إنك بالوادي المقدس طوى.
Wato cire takalminka, kana kwari mai tsarki.
وأنا اخترتك.
Ni na zaɓe ka.
فاستمع لما يوحى.
Shaurara ka ji abin da zan aike ka.
إنني أنا الله لا إله إلا أنا.
Ni ne babu abin bauta da gaskiya sai dai ni Allah.
فاعبدني.
Ka bauta mini.
وأقم الصلاة لذكري.
Wa aqimi salata, ku tsaye da sallah, li zikiri, don tunawa da ni, in ji Allah.
إن الساعة آتية.
Lalle tashin alkiyama ya kusa.
أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى.
Za mu ɓoye ta, amma za mu nuna muku alamominta.
فلا يصدنك عنها.
Kar wani ya kange kai ce babu tashin alkiyama.
من لا يؤمن بها.
Wanda bai yarda da tashin alkiyama ba, ya bi son Ya bi son zuciyar shi, ce babu tashin kiyama.
واتبع هواه فتردى. وما تلك بيمينك يا موسى؟
Musa, menene a hannunka?
قال هي عصاي.
Ya ce ai sanda ta ce.
أتوكأ عليها.
Ina dogaro a kanta.
وأهش بها على غنمي.
Ina kaɗan ganye da wannan sanda.
ولي فيها مآرب
Ukura. Sannan ina ɗora wato kaya, wato ina amfani na daban da wannan sanda.
قال ألقها يا موسى.
Jefar da wannan sanda. Annabi Musa sai jefar.
فألقاها.
Sai Annabi Musa sai ya jefar.
فإذا هي حية
Tas'a. Fa'iza hiya hayyatun tas'a. Wani wuri fa'iza hiya subanun. Wani wuri ma tsaban izgili. Wato da aka ɗibo makaho ne shugabansu. Wanda ya yi wannan maganan shine mai tafsirin Wato saboda tafasir na Aliyu Sabuni. Sabuni ya ce makaho ne shugaban wannan da aka yi debate ɗin, kuma an ɗibo su daga Farisa, an ɗibo su wato daga yankin wajajen wato yankin Sham aka ɗibo su sojojin haya wanda za su ƙure annabin Allah. Aka zo da su wato cikin Misra. Da aka zo da su, da suka zo tsaban su yi ma Annabi Musa izgili, mockery, sai suka ce ma Annabi Musa, qalu ya Musa.
قالوا يا موسى ألقوا ما أنتم ملقون.
A qalu ya Musa imma an tulqiya.
قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن أول من ألقى.
A ka sake ayan, bai daidai ba.
قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى.
Suna Yawa, saboda Kasa arabobi sun maka kofi na duniya suna kallon ga kyamara.
قال بل ألقوا.
Ai yasa ni bana karambani. Wallahi bana dan ja aya, saboda yanzu na wannan zarabobi suka maka kofi kai ta dungure. Allah ya muku albarka. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.
آمين.
Saboda haka sai suna ma Annabi Musa izgili. Kalu ya Musa.
قالوا يا موسى.
Ya Musa, sai suka ce ya Musa.
إما أن تلقي.
Ko dai mu fara.
وإما أن نكون من أول من ألقى.
Qalu ya Musa imma an tulqiya, ko ka fara, wa imma an nakuna awwala man alqa, ko kuma mu bi mu yi wannan, mu jefa wannan abu me.
قال بل ألقوا.
Sai ya ce a'a, bal alqu, wato ku jefa wannan sanda din.
فإذا حبالهم وعصيهم.
Yana suna jefawa sai ga igiyoyinsu da sandunansu.
يخيل إليه من سحرهم.
Yana caccanjawa, yana juyawa, wato sihirul takayyul. Akwai
أنها تسعى.
Wato akwai sihirul takayyul, akwai mai Sarimul Battar yace akwai sihirul takayyul, akwai sihirul rafu, akwai sihirul kumul, akwai sai suka ce ma hukumu sihiru fil Islam, ma hukumu sihiru fil ahlil kitab. Akwai sihirul muhabba. Sihirul muhabba shine mata idan miji, idan ta je ta shirya abinci a dining table, in ta shirya to yana da sitting guda 12 kujeran, wato dining table din. To sai ta zo ta zauna a gefen hagu na mai gida. Idan da 'ya'ya ne, 'ya'yan sai ta zauna a gefen dama, gefen mai gida. Idan da 'ya'ya ne, sai su zauna a gefen hagu na mai gida. Yadda ake ganewa, idan mai gida ya yi baƙi a gida, in baƙonsa na kusa da shi shine zai zauna ta gefen damansa. Amma idan mata ne guda uku zaka ci abinci da su, wato gida ne safe content, kuna cin abinci da mata kamar yadda manzon Allah yake ci da matarsa, ko kuma au ashitata, ko kuma kowa ta ci nata. To idan za ku ci tare gaba ɗaya, wanda take da girki, wanda ta kawo girkinta, wanda ta yi girkin, ita ne za a fara cin abincinta, kuma ita ne za ta zauna kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka fadan, wato gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi. To idan ku kuma zamani, yan zamani, idan kin shirya abinci a dining table, idan kin shirya shi, to kayan da zaki saka ki zo wajen cin abincin, akwai inner waist inda ake sakawa, ko English waist in, ko menene naku dai irin na 'yan zamani. Akwai kayan da zaki saka a lokacin an baki izini ki sa body hop, ki zo ki zauna a dining din, kuma in kin yi ki cross leg domin ya dinga aika abincin nan ga kamshi, kuma kina wani kwalliya, kina in kin ga dama ma ki ɗauka ki dan ɗiba a cokali ki bashi, kuma ki wanke hannunki da kyau. In kuma za ki yi da hannu ne kuke cin tuwo, ki dan ɗiba ɗan loma, kar ki ɗauki ƙaton loma ba ki lafta mishi a wuya, zai shaƙe shi. Sai ki dan saka mishi na soyayya, sai ki dan saka mishi a baki. Wannan shari'ar musulunci ya yarda. Ko ki samu bon shot ko three-quarter, wannan babu laifi ki sa lokacin a dining in ba kowa a cikin gidan, ki zo ki ci. Amma inda dare ne in za a kwanta, a shari'ar musulunci an yadda, ko Turawa suna yin wannan. Akwai ki samu wato designer kala-kala, akwai kayan bacci nylon ne, amma ana so ki sa wato red, wato ja, kalan soyayya ne, kalan soyayya kuma kalan bacci. Sai ki saka yarere, shine za ki saka na bacci, ko kuma ki saka wato ki saka green, ruwan ganye, shi ma kalan bacci ne wannan. Ko kuma ki saka wato pink color, shi ma kalan bacci ne wannan. Duka ba ku duba. Sannan idan kin je kin kwanta, in kin kwanta a ɗaki a gado, mai gida zai kwanta a kamar yadda na faɗa gefen dama. Sannan kuma a shari'ar musulunci Ke in za ki kwanta ta gefen wannan gefen da za ki kwanta, side bed, drawer na side bed ɗin kun nan ba guda biyu ba ne? Shi mai gida zai aje wayarsa a wannan gefe, Turawa yadda suka tsara. Ke kuma za ki aje ɗan kunnenki, ba kwantawa da ɗan kunne, kare soke shi. Za ki kwanta da ɗan kunne, za ki ɗauki cire ɗan kunnenki da warwaro da kandayenki da zobenki, sai ki aje a wannan drawer na gefenki. Idan kin aje, ke wayanki za ki sa wayanki a silent, za ki sa shi fly mode. Idan dare ya yi, ba a kunna waya matan aure, sai a sa wayanki a fly mode. Ku ƴan uwa dangin mata, idan an yi mutuwa, ba matan ake kira a gayawa ba, miji ake gayawa. Ko idan ba a samu mijin ba, a gaya ma wanta ko a gaya ma wani miji. Saboda mata idan an gaya mata sako da dare, ba za ta yi bacci ba, rikita gidan za ta yi da ihu da kuka. Ina fata an gane. Amma dai akwai matan kirki wanda muka ji tarihinsu a cikin littattafai, ‘ya'yansu sun rasu, amma wallahi ba su gaya ma mijin ba, har mijin ya je ya yi sallan asuba zai tafi, suka ce, "To, in ka dawo sallan asuba, yarinyar nan fa Allah ya ba mu." Sanda ta mishi wayo ma, ta ce masa, "Yanzu maka tambaya, mai gida." Ta mishi haka, irin magana ka san mata in za a yi soyayya kenan, a ɗanyi haka. Ai miji ɗin nan, idan kika, malamai suka ce lokacin da kika kwanta a ƙirjin miji, in kika kwanta a ƙirjin shi wajen zuciyar sannan, idan kin ji zuciyar na tip tip, to ba wani labari in banda mai daɗi. To in kina so ki roƙe shi, ba a tambayan anko lokacin zuciyar na pit pit pit, ba a tambayan anko, ba a tambayan kuɗin cefene, ba a tambayan kuɗin adashe, ba a tambayan kuɗin zuwa anguwa, ba a tambayan kuɗin zuwa asibiti, sai zuciyar ya kwanta. Ana so a koya muku ne, lokacin da zuciyar ne kika je yana bugawa tip a hankali, tip a hankali, to lokacin da sai ki ce, "Baby, baby." Kike kira shi ko kina kiran sunan shi abun nan ne solo? To da sunan da kike kiran shi, da sunan ne zaki gaya mishi. Amma in dai zuciyar shi na bugawa, ba a mishi tambaya. To wannan shine mata formula da za a baku. Kada ku yadda a ce za a buga muku, ku iyaye. Wata sai ta ce, "Buga mata ki gaya mata." Wata mata, wata ku iyayen ku kuna da laifi. Ku sai ku je ku gaya ma yarku, "To, ku gaya mata akwai buki." Ita kuma da ya dawo zuciyar shi na bugawa fat fat ɗin, sai ta ce, "To fa, mama na ta gaya mini akwai buki, don haka yau ni zan je gidan buki, don haka ko abin nan." Zai ce to, in yana cikin fushi, zuciyar na bugawa, ke baki sani ba. Ya ce, "To, in zaki je sai yaya, ni na ruwana." Eh, to in zaka je nan ne na faɗa, ko ka yadda ko baka yadda ba, ni gobe in Allah ya yarda I'm going. A'a, ba haka. Iyaye, ku buga ma miji, ku ce in wance ta samu dama ka ga, don Allah muna so ka bata izini in ka yadda. In baka yadda ba, ku ce masa, don zai ga girman shi, zai ga kuna kallon darajar shi. Ku ce masa, in ka yadda akwai buki ko suna ko wance akwai barkatu ko akwai gaisuwa, wance tana nan, in ka yadda, don Allah ka turo ta ta zo a yi gaisuwan. Idan miji in ya ga dama ma, in akwai soyayya, sai ce, "Zo mu tafi tare, zo mu je in raka ku." Kun gane ko? Nana wato Safiya matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ta sha kwalliya, in ta zuba kwalliya, ta zuba kwalliya, ta zuba kwalliya. Akwai ranar da ana dawa da ita da doki da raƙumi, raƙumin ta yayi tutsu, wato yayi bore, raƙumin yayi fushi, sai ta fashe da kuka. Da ta fashe da kuka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka gaya masa, ai ana tafiya, shi yayi gaba lokacin, ita kama da bayinta da tawaganta, kun gane, da mata tawaganta. Sai aka ce ma manzon Allah, sai manzon Allah ya kwana da raƙuminsa, sai ya dawo ya same ta. Kusan raƙumi ba a hawan shi a tsaye, sai ya kwanta. Ya kwantar da raƙumin shi, ya sauka, ya zo same ta tana kuka. Sai ya ce, "Ki shiru Safiya, ba komai." Nan ne aka gano cewa miji yana iya share ma mata hawaye, ya share mata hawaye da kanshi. Kuma a dokar musulunci, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan matarsa bata da lafiya, shi yake mata jinya, wato yake ɗaga ta ya tambaye ta, "Me zaki ci? Me zaki sha? Kin sha magani?" In mata bata da lafiya, in miji ya zo, yana ƙara soyayya. Idan ka zo ka ce mata, "A baki da lafiya wance, me yake damun ki? Dan menene yake damun ki?" In ji in aka yaga sai ki kina haka.
Eh, akwai formula da yawa. Allah ya muku albarka. To yanzu ga Annabi Musa ya jefar da sanda, me ya faru?
وأوجس في نفسه خيفة موسى.
Annabi Musa wato sai ya ji tsoro a cikin zuciyarsa.
قلنا لا تخف.
Allah ya ce sai muka ce ma Annabi Musa kar ya ji tsoro.
إنك أنت الأعلى.
Ubangiji ya ce Annabi Musa, yau kai ne maɗaukaki a wannan debate.
وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا.
Jefar da sandan Jefar da sandan da yake hannunka, talqaf ma sana'u, za ta haɗe dukkan abin da suka jefar.
إنما صنعوا كيد ساحر.
Ku sani cewa kaidin da suke yi ɗin nan, wato ba abin da zai kare su, wato innama sana'u kaidu sahir, face kulle kulle ne kawai wanda suka yi na sihiri, wato sirul, wato sirul kumul ko sirul rabbu ko upside down, sihiri wanda aka yi ba wai gaskiya ba ne. Ba su iya debate da annabin Allah, kai miracle ne, su kuma wato dabara ce kawai. Don haka ba a iya gwada mujiza ma annabi a ƙure shi, ba a yiwa, ba yiwa. Sai me?
ولا يفلح الساحر حيث أتى.
Ai mai sihiri baya cin nasara a gaban Allah.
فألقي السحرة سجدا.
Sai Annabi Musa ya jefar da sanda kawai, dukka sai suka yi sujada.
قالوا آمنا برب هارون
Awa Musa. Waɗansu malamai suka ce to daga ranar nan wato Safiya bintu Mazahib ko matan Fir'auna, ranar ta musulunta. Haka waɗansu malamai suka ce ranar ta yi imani da Annabi Musa. Tun lokacin da ta yi imani sai ta ɓoye. Sai aka zo ana ma 'yar Fir'auna kitso. Mai kitso tana ma 'yar Fir'auna kitso, tana mata kitso, tana mata kitso. To ita mai kitso ɗin musulma ne, ta yi imani da Annabi Musa da Haruna. Tana tace kai, tana tace kai, sai kum sai subule ya faɗi. Sai ta ce bi'isa Fir'auna. Da ta faɗa haka sai 'yar ɗin ta ce 'yar Fir'auna, ana kiran shi Walid bin Mus'ab. Akwai Fir'auna kafire, akwai Fir'auna mankure, akwai Fir'auna mankufe. Kun gane? Duka waɗannan arna ne wanda suka yi zalunci na duniya a lokacin. Kun gane ko? Su ne original wanda ake magana a kansu. Da haka shi ne shi Fir'auna Mus'ab bin Walid ɗin sai ya ce, sai yarinyar ta zo da gudu ta ce, "Baba, ga wannan ta ƙi ta ce ai kai ne Allah, amma ta ƙi ta ce kai Allah ne, tana da wani abun bauta." Sai ce a je a zo da ita. Shine aka zo da ita, aka mata kisan walakanci, ta mutu. To ita tun lokacin ita matan Fir'auna ta sa a zuciyarta wallahi za ta faɗa duk abin da zai tafasa ya ƙone, wallahi ita ta musulunta. Duk abin da zai faru ya faru. Idan mutum yana da imani babu wanda yake canja shi. Shi yasa shi wato sarki Hirqalu, wato na Rumawa, wakilin Rumawa, ya tambayi sarki Safiyanu, ya ce masa, "Kai, mutanen Muhammadu ɗin nan in sun shiga addini nan suna komawa, da wuya kaga mutum ya yi ridda, amma wanda za su musulunta sun fi yawa." Dan dai ma ana son musulmai wato su dinga yin ɗabi'u masu kyau. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba musulmai ba ɗabi'u masu kyau. Ba ku ga wata mata har nama ta kawo mishi ba, kirki, ta dafa mishi farfesu pepper meat, wato na karfata, kafan akuya, ta kawo mishi pepper meat ta kawo mishi, amma sai ta zuba poison. Da ta zuba poison, an ce poison din ya buɗe, poison ya ce karkace ni, an zuba guba. Wasu malamai ma suka ce har manzon Allah ya ci ma, to guban ne tasiri. Za ku ga dai malaman tarihi sun yi maganganu da yawa. Main point ina ga lokaci ya tafi da yawa, saboda haka za mu ajiye karatu a nan. Allah ya muku albarka, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, Allah ya zauna da Najeriya lafiya, Allah ya sa mu jami'an soja albarka, ya sa mu jami'an 'yan sanda albarka, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Custom, Allah ya sa musu albarka. DSS ɗinmu na Najeriya, Allah ya sa musu albarka. Immigration ɗinmu na Najeriya, Allah ya sa musu albarka. Prison service, Allah ya sa musu albarka. Sannan civil defense, Allah ya sa musu albarka. Mata zawarawa, Allah ya musu albarka. Mata 'yan mata, Allah ya ba su mazaje masu albarka. Masu neman ilimi, Allah ya ba su ilimi mai albarka. Mu kuma Allah ya sa mu yi aiki da abin da muka ji. Abin da muka yi daidai, Allah ba mu ladan shi. Kurakuran da muka yi kuma Allah ka yafe mana. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.